ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 182 a karatunmu na Nail Autar na Imam Shaukani. Har yanzu muna babin da yake magana akan fi du'a'i wa dhikri ba'da salah, da yake magana akan addu'a da kuma zikiri bayan sallah. Yau 5 ga watan 3, watan Rabiul Awwal, bayan shekarar hijira 1444, yau 1 ga watan 10, watan Oktoba, shekara 2022. Bil munasaba, yau shekara 62 kenan da samun yanci na wannan ƙasa tamu Nigeria, wanda za ka ga samari suna sharholiya a bakin titi, wani abin hauka-hauka, wani abin gashi nan dai ba san me za a kira shi. To, me hukuncin yin irin wannan minna a cikin musulunci? Shi dai samun yanci abu ne na wato mu'amala, zamantakewa yau da kullum, in dai ba sirka shi da haramci ba, da zalunci, da cin hakkin wani, da sabon Allah, to babu laifi mutum ya irin wannan, tunda ba addini ba ne. A addini ne ba a so mutum ya wani biki wanda shari'a ba ta nuna ba. To amma me ya kamata mutum ya yi? Munna zai ya sami yanci daga Turawa, kuma gode wa Allah zai yi da Allah ya ba shi wannan yanci. Sannan zai sake duba ya gani yancin da ya samu tabbas yanci ne, an samu sauyi, an samu nasara, an samu ci gaba. Duk da cewa akwai 'yan Biyafara wanda ba sa so, sun hana ma a yi wannan bukukuwan a ɓangaren da suke mulka. To kuma 'yan sauran Najeriya sai munna su nuna munna su da wannan tsari, ka zai zama cewa kamar counter attack kenan. Su sun hana an yi, to wannan dan a cizguna musu ma a bakanta musu rai, wasu malamai suna ganin babu laifi. To amma shi biki a addini, mutumin da yake ya shiga cikin tsarin addini ba a so ya wani biki in ba na shari'a ba. Sai daga ce alhamdulillah, ka gode Allah a bisa nasara da aka samu. Kana son wani ce zaɓe, ka ce alhamdulillah, ka faɗi kai sujuda. Amma ka fito kana ihu, kana tsalle-tsalle, ka shafa wata bula a fuskarka da fara da koriya, hakika duk wannan koyi ne na Turawa wanda suka ce sun baku yanci, kuma ashe ba su baku yancin ba, tunda har yanzu muna ban tsarin su. Idan aka ce an baka yanci, you are free to do whatever you like. To haka muke? Ba haka muke ba. Har yanzu muna ban tsarin su, muna bin tufafi irin nasu, aski na wani yaro ya yi wani aski, ya shafa wani abu kore ko kuma irin golden kala nan, kamar wani abu haka, kamar ba namu ba, kamar yan can. To hakika irin wannan ‘ya'yanmu a bassa haka suna sharholiya, akwai haɗari, kuma suna ganganci, suna bubbuga motocin mutane, wasu sun farin ciki. Wannan ba shine ‘yancinka ba. ‘Yancinka shine ka samu rayuwa mai kyau, ka samu ilimi mai kyau, ka samu arziki mai kyau, ka samu aiki, ka samu sana'a. ‘Yancinka shine ka bauta wa Allah yadda Allah yake so, ba hana ka bauta wa Allah. Kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai aikin haji, ba a cizguna maka ba. Wannan shine yanci. A baka dama kai aure, ka gina gida, kai wa 'ya'yanka tarbiyya, wannan shine yanci. Amma za mu ga duk wannan abin an hana mu, an hana mu yin addinin mu yadda muke so, an haɗa mu da 'yan kanzagin shaiɗan da 'yan abokan wato 'yan mulkin mallaka, suna ɓata musulunci, suna suka musulunci a gidansa. An kawo fitintunu kala-kala, an hana samari yin aure, wanda ba shi da ɗan ya kasa kawo ɗayar, balantana mai ɗaya ya ƙara ta biyu, ta biyu, har ta huɗu. Matsalolin rayuwa, ba kuɗin lefe, ba kuɗin gida, ba kuɗin gini, balanta ka sami 'ya'yan, balanta ka musu tarbiyya, ka samu mata ta gari. An kawo wasannin Hausa da wasannin Nigerian films sun ɓata tarbiyya da waƙe-waƙe na fitsaranci. To haka irin wannan musiba ce da bala'i. Kuma a wajen wasu ka ɗauka? A wajen Turawa.
Su suke ba su wannan. Kaga kai mutum ya fito a lokaci ɗaya ya yi kuɗi, waƙoƙin sa tabbazuwa, ra'ayinsa ana ta yaɗa shi. To so ake a yaɗa ra'ayinsa ya zama virus ya ɓata tarbiyya ta al'umma. Tabbas haɗin bakin Turawa ake ɓata tarbiyyar mu, a cire mana musulunci. Shi ko musulunci so ake a ganka musulunci a masallaci, musulunci a kasuwa, musulunci a bakin titi, ko ina musulunci. Amma so ake musulunci a bashi kaɗai a masallaci, masallaci ma nan gaba so ake a daina sallah a masallaci. To hakika ba mu samu yanci ba yanzu, da sake da saura. An mallake mu har yanzu muna wailat, bala'i na mulkin mallaka yana bin mu har yanzu. To lalle sai mun tashi da addu'a. Wannan ƙasa Allah gyara mana ita. Ba zai yi kawai a ce shugabanni ba, ba zai kawai a ce talakawa su gyara ba, ba zai kawai a ce malamai za su gyara ba. Sai mun haɗu gabaki ɗayan mu. Sai mun haɗu gabaki ɗayan mu, mun yi addu'a, mun tsara, mun canza tsarin rayuwar mu. Sai an ji tsoron Allah dole. Idan mun tsoron Allah ba mu taɓa gyara Najeriya ba. Kullum abu sake taɓarɓarewa yake. Malam, kamar za ka yi kuka a wani wajen, baƙin ciki ya kama ka, ka ga hanyar ma da za a gyara ba abu ba, ba abu ba. Yanzu ka ji kuɗaɗen da ake bin Najeriya, kuɗi sai ka rasa yaushe za a biya. Ba fatan munan fata ake musu ba, Allah sa su biya, amma yaushe za a biya? An bar 'ya'yanmu da jikokinmu da bashi. Kuma irin wannan bashin in kana so ba a rage maka ko a yafe maka ba, sai da sharaɗɗaka. Wani bashin ma sai da sharaɗɗaka. Sharaɗin da za a ce sai ka yarda da kaza da kaza sannan za a baka. Eh, to kana so a yafe maka shi ma sai ka yarda kaza da kaza a bisa tsarin su. Shikenan mun sake koma cikin mulkin mallaka, an mallake, mun zama bayi, mun zama bayi. Wanda suke sama su ne kullum a sama, na ƙasa kullum yana ƙasa. Talaka bakinsa yana ɗaci, har ma bakin ya zama kore saboda ɗaci, ya zama bishiyar darbejiya ma. Baya samun zaƙi-zaƙi, baya samun sararawa. In kana so ka yi wannan hanyar nan da nan ka yi sama ka samu kuɗi, ka bi hanya mara kyau, ka ɗauki abin da ke ba naka ba. To wannan wace rayuwa ce wannan? Sannan ka ɗebi dukiya ka kai musu, su iyayen mulkin mallakan, sannan su riƙe dukiyar. Ina yanci? Hakika Najeriya tana buƙatar agaji na gaggawa daga jin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma sai mun tashi da addu'a. In mutum ya yi azumi ya addu'a, in ya sa abokinsa a sujuda ya yi addu'a. Allah gyara mana wannan ƙasa tamu, Allah ba mu yanci na hakika. Yasa hakika yanci ba yanci a ko ina sai musulunci. Sai musulunci. Musulunci zai baka yanci na tunani, yanci na hakkin jama'a, yanci na karar kanka, yancin da zaka bauta wa Allah yadda Allah yake so, ba ta da wani ya interfering a ciki ba. Su ku so suke in zaka bauta Allah ma sai sun baka tsari, kar ka musulunci kaza, musulunci kaza. To na yanci an Allah gyara ƙasar nan tamu, Allah dai ta al'amuran mu. Wancan sati a karatunmu mun karanta hadisin Mughira ibn Shu'ba, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi duburi kulli salatin maktuba. Sallam ya kasance na faɗi a ƙarshen kowace sallah ta farilla, idan ya da sallah ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Malam ce wannan hadisin muttafaqun alayh. Sannan malam ya ɗauko bayani game da ma'anar kalmomi wanda muka karanta wancan sati. To alƙawarin da muka yau za mu je hadisin akan me yake magana, dalalatul hadith. Wannan hadisi Imam Shawkani rahimahullah yake cewa wal hadith yadullu ala mashru'iyyati hadha dhikr ba'da as-salah. Wannan hadisi na Mughira ibn Shu'ba, Allah ya kaida a gare shi, yana nuni a bisa cewa wannan addu'a da aka kawo lallai ana so mutum ya karanta su bayan sallah. Wa zahiru annahu yaqulu dhalika marratan. Zahirin wannan hadisi tunda ba a ce sau ɗaya sau biyu ba, za ka faɗa sau ɗaya ne. Bai halatta ka ga lafazin addu'a ba ka ce ai sau uku aka ce, sai an faɗa maka sau uku. So akwai hadisai da suka zo da dama suna faɗin nawa za a faɗa. To wannan hadisi ya yi shiru bai faɗa ba, to abin da zai bayyana a fili kai sau ɗaya. Waqa inda Ahmad, ya zo a cikin ruwaya Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa, mujallal na 4 shafi na 245, da Sunan na Imam Nasa'i na da Sunan Kubra, hadisi mai lamba 1266. Haka ya zo a cikin Ibn Khuzaima sahihinsa, Hadisi mai lamba 742, annahu kana yaqulu adh-dhikr al-madhkur thalatha marrat. Wannan tafai guda uku da aka ambata cewa sallam yana faɗan wato wannan addu'a sau uku, ba shine aglabiya ba, amma abin da jumhurin malamai suka tafi sau ɗaya yake faɗa sallallahu alaihi wasallam. Hafiz bin Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, mujallar nabi, shafi na 333, ya ce wa qad ishtahara ala al-alsinati fi dhikr al-madhkur. Hakika wato ya yadu a bakunan masu yin zikiri kamar da wannan zikiri ziyadat ƙarin wala radda lima qadait, wala radda lima qadait. Wannan ziyadar malamai suna faɗata, wato ba wanda ya isa ya mayar da ko ya ture hukuncin da kai, hukuncin Ubangiji, dikiri inda Allah ya ba wanda sai ture shi. Wannan ya ce wannan ya zo a cikin ruwayar Abdu bin Humaid a cikin Muntakhab ɗinsa, hadisi mai lamba 391, daga ruwayar Ma'mar, shi kuma daga Abdul Malik da wannan isnadi, sai dai an cire faɗinsa wala mu'tiya lima mana'at, Allahumma la mani'a lima atait, sai a ce wala radda lima qadait, wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. An cire lafazin wala mu'tiya lima mana'at. To wala mu'tiya lima mana'ata, ya Allah, abin da ka hana ba wanda sai bayar. Shi ma Allah, abin da kai da kirin kai hukunci, ba wanda sai ya gusar da shi ko ya kawo da shi. Kaga ma'anar kusan iri ɗaya ce. Mana ce waqa inda Tabarani, ya zo a Imam Tabarani tamman min wajin akhar, ya zo cikakke da ƙarin abubuwa guda huɗu. Sai hadisi na gaba shine hadisin Abdullah bin Amr bin As, Allah ya ƙara da a gare shi, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: khaslatani la yuhsihima rajulun muslim. Wani tsari na addu'a ba wani musulmin da zai dinga yin su ko da yaushe ko ya dinga bibiyar su a ko da yaushe, shine yuhsihima rajulun muslim illa dakhala aljanna. In dai mutum yana wannan addu'a da malam zai faɗa mana a yanzu, to insha Allah zai samu shiga aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Wa huma yasir, wannan addu'o'i guda biyu sauƙaƙa ne, ba su da wahala. Wa man yaf'alu bihima qalil, amma wanda yake yin su kaɗan ne. Ga su ba su da wahala, sauƙaƙa, amma ko masu yin su kaɗan ne a duniya. Me mutum zai faɗa? Yusabbihu Allah fi duburi kulli salatin ashran. Idan mutum ya sallame daga sallah, ya tasbihi, ce subhanallah, subhanallah sau 10. Sannan wa yukabbiru ashran, ya kabbara, ce Allahu akbar, Allahu akbar sau 10. Wa yahmaduhu ashran, ya gode wa Allah, ya ce alhamdulillah, alhamdulillah sau 10. In ka hada 10 guda uku, nawa kenan? 30. Qala, ya ce faraitu sallam ya aqiduha bi yadi, sai sallam yana ƙirga da hannunsa, yana cewa subhanallah, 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 subhanallah. To haka wannan anamil ababen tambaya ne, Allah ya tambaye su: kai dan yatsa mai kai, hannu mai ka ɗauko, mai ka kambato, mai ka wawuro, mai ka daka, mai ka muntsuno, mai ka ya kuso? Wanda aikinsa kenan, ya yakushi, ya muntsini, ya wawuro, ya ɗauka, ya afa a baki. Allah ya tambaye shi. Kai kasance ka mai da wannan in yatsu wajen zikiri, za su kafa shaida cewa mun yi zikiri, mun ambaci Allah. Shi ya fi alheri akan ka ɗauko carbi ko ka ɗauko wannan abun na counter ɗin ana daddannawa. Wannan tun da bature ma ya mai da mutum ma ba kasa tunani, sai an ba shi counter sannan zai tsaye tasbih. An taɓa an baka. Tabbas ga mutumin da bai iya lissafi ba, ya ɗauki carbi ba laifi, amma kada mai da shi ko da yaushe. Kamar da zikiri ba zai ba sai da carbi ko wato Hassan da Usaini ne. In zikiri ya zo, tasbih na nan, in ba tasbih babu zikiri, wannan abu ya lalace. Ka mai da carbi mai addini, ka mai da shi sunna, bacin ba sunna bace. Sallam ya ga ɗaya cikin matekunsa ta tara duwar watsu tana ambatan Allah, in ta karanta sai ta ajiye, kamar tana ƙirga da shi. Ya ba ta addu'a mafi alkhairi, ta faɗa sau uku da ‘yan yatsun hannunta. Da a ce amfani da dutse wajen counting a musulunce shi fa alkhairi, da sallam ya ba ta dama ta irin wannan, ci gaba da amfani da shi ki faɗa kaza. To lallai mutum ya kula da irin wannan, kada ya ɗaura kansa abin da Allah bai ɗora masa. Sannan ɗan ƙirge Goma goma mutum da ya ƙirga, mutum ya ƙirga 1000, rafa 1000 yana ƙirgawa, ko ƙirga 100, amma ka kasa ƙirga 10 sai da carbi. To amma kuma matsalar carbi ba wani abu ne na tashin hankali ba. Idan kana carbinka, riƙe carbinka. Ni na san annabi bai amfani da shi ba, ko mutum zai yi da hannu. Kai wani kada ka ɗauka cewa tunda bana ya carbi ni ko na kauce. A'a, wannan matsala ce tafiha mai sauƙi, bai kamata a samu saɓani a ciki. Amma wanda yake so ya zama ɗan birnin ma'aikin sallam mai bin sunna tasa, to baya buƙatar wannan carbin ko wannan abin da ake counting instrument ɗin, abin ƙirga kirge, ba ka buƙatar sa. Allah ji kan malam rahimahullah, lokacin da ake magana akan masallatanmu ana gina su ba a tsarin alƙibla ba, to sai aka yi campus. Campus ɗin tabbas in ka seta zai nuna maka yadda alƙibla take. Sai ga gidajen mu sun yi nan, masallaci ya yi haka. To ya yi lecture a legal, ina jin 1984 kenan ko 85. Sai wani ɗago hannu yake tambaya, ya ce to shi campus sunna ce ko biɗa? Sai malam ya ce masa, wannan carbin da yake hannunka sunna ce ko biɗa? Shi campus zai taimaka maka ka gane alƙibla ne a inda mutum ya kasa gane alƙibla. Sannan ba zai yi mutum ya ce in babu campus ba zai gina masallaci ba. A'a, campus zai taimaka ka gane alƙibla. Malam ya ce masa, kaga wannan carbin mutanen Buda masu bauta, monks na China da India, suna da carbi, su su kawo shi. In ga ganin ake yin carbi ma daga can ake yin sa. Yanzu ne mutanen Afirka suka fara yin carbi, amma da duk daga can ake kawo shi carbi. Ka ce arnin ne ma yin shi, akwai wani carbin za ka shi made in China, kuma ba musulmi ne suke ba, arnan China ne suke. To aga ashe carbin ma na Buda ne, na monks aka kawo mana, muke sallah da shi, muke zikir da shi. To irin wannan akwai abin da ya taimaka maka gane addini, kamar jirgin sama, ba maganar sunna a cikinsa. Campus ba maganar sunna a cikinsa, amma shi carbi an haɗa shi da me? Addinin. Wani in babu carbi ba zai, ah, ina carbinka, za a yi zikiri babu carbi? To haka mutum ya shiga wata gona da baki. To amma in yau za ka ɗauki carbinka ko baka aji, ka ɗauki carbinka gata ka aji, ba kamar da shi dimin da'iman ba, wannan babu laifi. Musamman idan mutum zai zikiri mai ɗimbin yawa, 100 ko fiye da haka. To amma wasu bayan Allah suke cewa akan me sai ka san nawa kai, ka ta yin su bila adadi ma, uncountable, ka ta ambatan Allah babu unlimited, babu ƙarshe, ba adadi, ka ta faɗa, ka ta zuba. To amma da je salatin annabi 10 ya iyakanci, zai yi istighfari 10 ya iyakanci, amma kai salatin annabi babu adadi, kai zikiri babu adadi, to wannan ya fi sa mutum ya samu lada mai yawa, ya fi samun kusanci da Allah. Wallahu alam. Yace zan sallam yana kirgawa da hannunsa, ya ce batilka 50 wa mi'a bil lisan. Anan ya faɗa mana abubuwa guda goma goma guda uku 30. Yace wannan da aka ambata adadin su 150 a baki. Bana zai mana bayani ya aka yi sai koma 150 a baki. Wa alfun wa khamsumi'a fil mizan, nauyin su kuma 500,000 a mizani. Malam zai mana bayani ya aka yi suka ninninka, suka karu har suka fi haka. Wa idza awa ila firashihi, to khisla ta farko, al'ada ta farko ta wannan ambato shine bayan sallah. Sannan kashi na biyu wanda ce ɗabi'a guda biyu lallai ba bawa musulmi da zai demanta yana yi face sai ya samu shiga aljanna. Na farko bayan sallah, na biyu wajen bacci. Mana ce dan ya hau makuncinsa, shimfiɗa sai kwanta, sabbaha sai tasbih, ce subhanallah, wa hamida ya ce alhamdulillah, wa kabbara ya ce Allahu akbar mi'at marra, sau 100, sau 100. Fatilka mi'atun bil lisan, haka wannan ya faɗa sau 100 kenan da bakinsa. Wa alfun bil mizan, kuma ladansa 1000 a mizani. Allah ka ba mu lada. Wannan hadisi rawahu khamsa wa sahahu Tirmidhi. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, hadisi mai lamba 3410. Imam Ahmad ya zo a cikin Musnad, mujallal na biyu, shafi na 260 zuwa 61. Ya zo a cikin Sunan Kubra na Imam Nasa'i, hadisi mai lamba 1272. Ibn Majah ya rubuto shi. Tirmidhi ya ce hadisun hasanun sahih. Imam Shaukani ya ce al-hadithu dhakarahu Tirmidhi fi da'awat. Tirmidhi ya ambaci wannan hadisi a cikin kitabud da'awat, hadisi mai lamba 3410 wanda aka ambata. Wa zada fihi Nasa'i, Imam Nasa'i ya kawo ƙari a cikin Sunan Kubra ba'da qawli, bakin faɗin sa, wa alfun bil mizan, sannan a mizani wanda ke kidaya lada zai samu lada 1000. Allah ka ba mu. An sallam ya ce fa ayyukum ya'malu fi kulli ko fi yawmin wa laylatin 2500 sayyi'a. Yace wane ne a cikin ku yake aikata a dare da rana, yake aikata zunubai wato 2500, zunubai guda 2500, wane ne yake aikata? Kan muqarana ake da muqabala. Qila ya Rasulullah, wa kaifa la yuhsiha? To ta kaka mutum ba zai kidaya wannan zunubi ba? Qala, ya ce inna shaytana ya'ti ahadukum wa huwa fi salati. Shedan sai ya zo wajen ɗaya daga cikin ku yana cikin sallah, wa yaqulu, sai ya ce masa uzkur kaza, uzkur kaza, tuno kaza ana sallah. Sai ba shi labarai a cikin sallah, tuno labarin da kaji, kanun labarai da kaji, ko an yi kaza. Sai mutum ya fara tunani a cikin sallah. Wa yatihi inda manamihi, sai ya zo lokacin da mutum zai bacci, sai ya sa shi ya bacci. Za ka yi addu'a, za ka kanta Falakin Nasi, sai ka bingire, kanta Ayatul Kursi, sai mutum ya bingire. Ya faɗi subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar, sai mutum ya bacci. Kaga ya haɗa shi faɗin alheri irin wannan. Mana shiga ce ƙaulu, faɗinsa, khislatan, wannan ɗabi'a guda biyu. Mana ce humal mufassaratani bi qawli, suna aka fassara da faɗinsa a cikin hadisi yusabbihu Allah. Wato tunda al-khisla wata al'ada ce wadda mutum yake ko siffa, to amma za ta ita da ma'anoni kala kala. To amma me aka fassara khisla din, wato siffa ko ɗabi'a, shine faɗin wannan tasbihi lokacin bacci da kuma lokacin bayan sallah. Aka fassara wa bi qawli wa idza awa ila firashi, idan mutum ya zo makwancinsa. Qawlu, faɗin sa, wa yusabbihu Allah fi dubri kulli salatin ashran, ya tasbihi ga Allah Tabaraka wa ta'ala dubra kulli sala, bayan kowace sallah ya sau 10. Yace ilam anna al ahaditha waradat bi adadin mukhtalifa. Ka sani wannan zikiri da ake bayan sallah, tasbihi da tahmid, takbiri bayan sallah, ya zo da lafazzuka kala kala daban-daban. Fi tasbihi wa takbiri wa tahmidi, ya ce wa sunshiru ha huna ilaiha. Yace gashi za mu bayani zuwa ga hadisan da suka irin wannan adadi daban-daban wanda za a faɗe su bayan sallah. Amma tasbih, amma magana game tasbihi, fa warada kaunuhu ashran, ya zo a cikin hadisi cewa lallai mutum zai ce subhanallah sau 10 bayan sallah. Kan zo a cikin hadisin wannan babi. Haka ya zo a cikin hadisin Anas a wajen Imam Tirmidhi da Nasa'i, ya zo a cikin hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas a wajen Imam Nasa'i, sannan akwai hadisin Ali bin Abi Talib a wajen Imam Ahmad da Ummu Malik al-Ansariya a wajen Imam Tabarani. Mana ce wa warada, ya zo 33, shine al-mashhur wanda muka sani. Me kun ka ce subhanallah 10, sai ka ce subhanallah sau 33, kama fi hadith Ibn Abbas inda Tirmidhi wa Nasa'i, wanda zo a wajen Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i, da hadisin Ka'ab ibn Ujra a wajen Imam Muslim da Tirmidhi da Nasa'i, da hadisin Abi Huraira a wajen Shekhan. Dukkan sun kawo wannan hadisi cewa zaka faɗi subhanallah sau 33. Da hadisin Abi Darda a wajen Imam Nasa'i, sannan ya zo har ila yau 25, sau 25. Mataki na farko sau 10, mataki na biyu sau 33, mataki na uku sau 25. Wannan hadisi da ke magana akan mutum zai ce subhanallah sau 25 ya zo a cikin hadisin Zaid bin Thabit a wajen Imam Nasa'i da Abdullahi bin Umar a wajen Imam Nasa'i har ila yau. Sannan ya zo da riwayar guda 11, wato 10 ce a ƙara mata ɗaya, ya zo wutiri kenan, fi ba da turqi hadith Ibn Umar, a wasu daga cikin shashin ruwayar Abdullahi na Umar inda al-Bazzar. Sannan ya zo sittan, ta ce subhanallah sau shida bayan sallah, kama fi ba da turqi hadith Anas.
Fa warada marratan, sannan wani hadisi ya zo zaka ce subhanallah sau ɗaya kawai kai shiru. Fi ba'd turuqi hadith Anas aidan inda al-Bazzar, wani zo a cikin ruwayar Anas bin Malik, sannan ta wajen ruwayar Imam Bazzar rahimahullah. Sannan wa warada 70, ya zo aka ce subhanallah sau 70, kama fi hadith Abi Zumail inda Tabarani fil Kabir, wa fi isnadihi jahala. Sai dai wannan hadisin da yake guda 70, subhanallah guda 70, hadisin akwai jahala, jahalatul rawi, to na hadisin ya da matsala, ba zai amfani da shi. Wa warada 100, ya zo ta zaka ce subhanallah sau 100, kama fi ba'd turuqi hadith Abi Huraira, ya zo a cikin wata riwaya ta ɓangaren hadisin Abi Huraira inda Nasa'i, a wajen Nasa'i, wa fihi Yaqub ibn Ata ibn Abi Rabah wa huwa da'if. Wannan bawan Allah wato Yaqub ibn Ata mai rauni ne. In ka duba Tahdhib Tahdhib ya kawo bayanin sa, mujallal na 4 shafi na 445. Wannan shine kaifiyoyi da mutum zai faɗi a tasbihi bayan sallah. Za ka faɗa sau 10 ko sau 11 ko sau 1 ko sau 7 ko 25 ko 33 ko guda 70. To amma mafi inganci shine guda 33 wanda za mu ji bayaninsa insha Allah. Wannan gama tasbihi kenan. Sannan at-takbir, faɗin Allahu akbar bayan sallah, ya zo da ruwaya za ka faɗi sau 34 maimakon 33, 34. Kan zo a cikin hadisin Ibn Abbas a wajen Imam Tirmidhi, Imam Nasa'i, da hadisin Ka'ab ibn Ujra a wajen Imam Muslim da Tirmidhi da Nasa'i, da hadisin Abi Darda a wajen Imam Nasa'i har ila yau. Wannan hadisin ya riga ya gabata wanda mun karanta shi. Sannan akwai hadisin Abi Huraira a wajen Imam Muslim fi ba'dhi arwayat, a wasu ruwayoyi da Imam Muslim ya rawaito, wa Abi Dharr, da Abi Dharr, mutum zai faɗi Allahu akbar har ila yau 34, ruwayar Ibn Majah da ruwayar Ibn Umar a wajen Imam Nasa'i, da Zaid bin Thabit a wajen Imam Nasa'i, da Abdullah bin Amr bin As inda Tirmidhi wa Nasa'i. Sannan faɗin Allahu akbar bacin 34 ya zo kuma 33, wanda ya shahara a wajen mu shine muke yi, hadisin Abi Huraira inda Shaykhain wa Imam Bukhari da Muslim. Wa an rajul min as-sahaba, nan rajul min as-sahaba wani ne daga cikin sahabbai, an bashi mai mubham, ba san waye ba. Malaman hadisi suke jahalatu sahabi la tadur, jahalatu sahabi la tadur, tunda an san tabi'in da ya ambace shi ya gan shi, to ko da ba ambaci sunan sahabi ba matsala a nan insha Allah. Riwayar inda Nasa'i fi amal al-yawmi wal layla. Faɗin Allahu akbar bacin 34, 33 ya zo ka ce sau 25. Haka dai suna tafiya wato kamar kunnen doki shida subhanallah. Kama fi hadith Zaid bin Thabit wa Abdullah bin Umar inda man taqaddama fi tasbih 25. Sannan ya zo a cikin ruwaya guda 11, yana ce tasbihi shi ma 11 maimakon 10, an ƙara ɗaya. Ya zo a cikin ruwaya ta Ibn Umar a wajen Imam Bazzar, za ka faɗa haka. Haka yadda aka ce subhanallah, haka aka ce wallahu akbar, imma 10, imma sau 1, imma sau 25, imma sau 11, imma sau 34 ko 33. Sannan malam ya sake cewa har ila yau wa asharan, shi ma yadda aka bari tasbihi guda 10, shi ma zo a cikin wannan ruwaya. An samu ruwaya daga Anas ibn Malik da Sa'ad bin Abi Waqqas da Ali ibn Abi Talib da Ummu Malik inda man taqaddama fi tasbihi hadha al-miqdar. Duk sun kawo wannan ruwayoyi. Hadisan da dama sun inganta, ka babu matsala ga bawan Allah ya maimaita su, in ma yayi 34 ko yayi 33 ko 25 insha Allah. Sannan malam ya ce wa mi'a, mutum zai ce Allahu akbar sau 100 kawai, kamar yanzu a cikin hadisin da aka ambata fi tasbihi, kamar tasbihi. To amma tahmid shine faɗin ka alhamdulillah, ya zo a ruwaya zaka faɗa sau 33. Haka mun samu haɗin subhanallah 33, Allahu akbar 33, sannan alhamdulillah 33, duk sun zo a wannan layi. Sannan 25 shi ma irinsu, kaga at-tahmid ya shiga cikin layi. Da 11, wato zaka faɗa sau 11, shi ma tabbatu. Wa asharan da 10, wa mi'a da 100. In ka tsaye da sallah zaka iya cewa subhanallah sau 100, Allahu akbar sau 100, alhamdulillah sau 100. Haka wannan falala ce. Ko kai 33 uku, ko kai 34 huɗu, Duk wannan ya inganta, ko 25 biyar, ko ya inganta. Ma fil ahadith al madhkura, wanda zo a cikin hadisan da aka ambata anan, fi a'dad tasbih, wanda suke bayani akan adadin tasbihin da zaka yi bayan sallah. Shi yasa wasu malamai suke cewa lallai babu laifi mutum idan da sallah ya zauna a masallaci dan ya wannan zikiri, amma ba sharadi bane. Kana da emergency, kana da wani abu, zaka iya fita daga cikin sallah, wato bacin an sallame ka fita daga masallaci, kana tafiya kana yi, babu laifi. Saboda ya zo a cikin bayanin bayan Allah salihai wanda suke yadhkurun laha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wanda suke ambatan Allah suna tsaye suna zaune. Kakar ana tsayen nan kana tafiya zaka yi zikirin Allah, kana zaune kana kashin gide zaka yi zikirin Ubangiji. Ana so mutum ma ya saba wa kansa. Me ko mutum ya kwanta ya dinga tunanin lissafin naira, naira ta yi sama ta faɗo, haka dai, ko yana tuna lissafin kayan lefe, zai haɗa kayan lefe, dinga tasbihi malam kana bacci, dinga tasbihi haka yi bacci kana tasbihi malam, wannan ni'ima ce wallahi. Ko kana tilawa alqur'ani ko kana salatin annabi kai bacci. Kisa yanzu ga mutanen da suke mafarki da annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi karanci. Kan kaji mutum ya ce ya mafarki da annabi, ya mafarki da naira sau miliyan naira kawai ma. Allah kiyaye. To saboda mu cika salatin annabi. Shi salatin da ake so annabi, kana yin salati bakinka na faɗa, zuciyarka tana tare da shi. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, kana jin sa mana a zuciyarka, bakinka yana fartawa, haka yi bacci. Ko subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, haka yi bacci. Madalla da wannan mana mala'iku sun kewaye mutum, albarka ta sau gare shi, sun yi attendance ɗinsa, wani yana ambatan Allah. Allah ya ambace ka a wajen saboda ka ambaci Allah. Idan mutuwa ta zo ma shikenan ka shiga da alwalaka. Amma mutum malam yana waƙe-waƙen Indiya ko waƙe-waƙen Hausan na malam, subhanallah, haka an yi bai. Shi sa wato mutum ya saba irin wannan, sai ga ajali ya zo masa ya saba faɗa. A ce wani ka ce la ilaha illallah, sai ce la ilaha illallah, ya saba faɗa. Amma bakin da bai saba faɗa ba sai bakin ya nauyi. Saboda babu haɗari in kana so kwatanta mutuwa, ka kwatanta da mutum ya yi tafiya ya dawo a gaje, bacci ya kama shi, baccin na kama shi, yana farfadowa, magage na kama shi. To a lokacin sai zai addu'a, sai wanda Allah bai sa zai. To ka ci ƙarfin wannan gajiyar, kai addu'a, kai subhanallah alhamdulillah wallahu akbar sau 100 mana, ka kanta ayatul kursi, kanta suratul ikhlas, ka tofa falaki nasi, ka tottofa, ka shafe jikinka, anan kai bacci. Wannan babban nasara ce. Allah ya sa mu dace. Saboda haka idan muka duba wannan bayani yadda malam yake faɗa, wa kullu ma warada fi hadha al-a'dad fa hasan. Duk wannan ruwaya inji Imam Shaukani da suka zo a bisa wannan adadi, abu ne mai kyau idan mutum yayi 10 ko 11 ko 25 ko 33 ko 34 yayi, ko 100 100 yayi insha Allah, ko bakwai bakwai. Amma mutum ya daidai ɗaya yayi kaɗan, ɗan ƙara kaɗan. Mana ce fa hasan, ya kyautatu. Illa annahu yanbaghi al-akhdhu biz-za'idi fa-za'id. Sai dai abin da ake so mutum ya ƙara, wato ƙarin yafi kyau, wato mai yawan yafi albarka, mai yawan yafi lada. Adadin faɗin ka adadin ladanka. In ka faɗi kaɗan a baka lada kaɗan, in kai da yawa a baka lada da yawa. Allah ka samu dace. Qawlu faɗin sa fatilka 50 wa 100 bil lisan. Idan mutum ya yi 30 da hurhudu, to fatilka 50 wa 100, wanda sun zama 150 bil lisani a baki. To wannan lissafin babban lissafi ne, ya za a mutum ya gane sun kai 150? Ma ce wa zalika li anna ba'da kulli salatin min as-salawati al-khams, tace saboda mutum zai faɗe su ne bayan kowace sallah a cikin salloli guda biyar nan, 30 zai tasbih guda 30, zai tahmidi guda 30, zai takbiri guda 30. In ka haɗa su 30 30 nawa kenan? Zai baka 90 kenan. Mana ce wa ba'da jami'i al-khams as-salawat 150. To in ka hada da salloli guda biyar zai baka 150. To amma wannan lissafi na 30 30 tabbas bai hau 150 ɗin ba. Bai kai 150 ba. Ko kuma ce ya haura tun 30 30 90, in ka hada 90 sau biyar nawa kenan? Kaga wajen 450. To bai hau da wannan hadisi. To amma za ku ji lissafin da zai hau da wannan hadisi. Mana ce wa qad sarraha bi hadha al-hadith riwaya Imam an-Nasa'i fi Amal Yawm wal Layla. Imam an-Nasa'i shine faɗi wannan lissafi a cikin littafin sa Amal Yawm wal Layla min hadith Sa'ad ibn Abi Waqqas bi lafazin ma yamna ahadukum an yusabbiha dubra kulli salatin ashran wa yukabbir ashran wa yahmadu ashran. Yace me zai hana daga cikin ku bayan kowace sallah mutum ya tasbihi 10, ya takbiri 10, ya ce alhamdulillah 10. Yace fatilka fi khams salawatin 50 wa mi'a. Haka wannan a cikin salloli guda biyar 150 kenan. To haka wannan lissafi yayi. Sallah asuba kai subhanallah sau 10, kai alhamdulillah 10, kai Allahu akbar 10, nawa kenan? 30. Sallah asuba kai 30, azhar kai 30, la'asar kai 30, magariba kai 30, isha kai 30. Ka 30 sau biyar nawa kenan? 150. To haka wannan lissafin ya fi hawa akan wannan bayanin malam. Malam ce thumma saqa al-haditha bi nahwi hadith Abdullah bin Umar, sai ka wannan hadisi wato wanda ya alaka da ko kama da hadisin Abdullah dan Umar. Qawluhu, faɗin sa, wa 1500 fil mizan. Amma me yake nufi da cewa idan mutum ya faɗi wannan addu'a zai samu lada 1500 a mizani, a sikelin mizani? Ta kaka za ka faɗi 34 ko goma goma su baka wannan lada? Malam ya ce wa zalika li anna al-hasanata bi ashri amsalha. To duk aikin lada za a ninninka shi sau 10. Ya lissafin zai yi? Tunda 150 za ka samu a kullum, to hasana lada ɗaya sau 10 da ninka 10, sai ka ce 150 sau 10 nawa zai baka? 1500. To ga wannan lissafin shi ma ya fito, alhamdulillah. Sannan shi ma lissafin ladan bai kare a nan ba, ila 700 zai za a ninka zuwa har nawa? 700, ila adhafin mudha'afa, zuwa ninkin ba ninkin, ba wannan san adadin sai Allah. To lallai mutum ya mai da bakin sa ya zama danye wajen ambatan Allah a kullum. Kar ka yadda ranar ta fito har ta faɗi baka ba Allah hakkinsa ba game da ambato da tasbihi da jingina masa da gode masa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Adadin ni'imar da Allah ya mana ba mai kirgawa ba. Ko da kanka na ciwo, ko da kaina na ciwo, ko da ban da lafiya ina kwance, wallahi ni'ima ce, ni'ima ce, ni'ima. Kai musulmi ne, ni'ima. Za ka yi zunubi ka ce astaghfirullah, ni'ima ce. Wannan ce yana zunubi baya istighfari, wallahi ni'ima ce. Za ka zo masallaci, wancan ba ruwansa da masallaci, wani bai taɓa leƙo masallaci ya gani ba, sai dai ya wuce. Ka Allah baka dama, ni'ima ce, ka gode wa Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Suka ce min babu tahdith ni'am ash-shukru lillah. Ka cin gode ni'ima Allah, wato ba da labarin ni'ima Ubangiji, ka gode masa. Ba kawai a baka kuɗi, Allah baka kuɗi ka sa a jiki ba a gani, ko ka gina ko ka hau, ka gode masa. La in shakartum la azidannakum. Allah ƙara mana. Mana ce fa yahsulu an tad'if al-mi'a wa 50 ashara marratin 1500. Kaga in ka hada ka ninninka 150 sau 10 zai baka 1500. Qawlu, faɗin sa, wa alfun fil mizan, da ka samu 1000 a cikin mizani. Mala ya ce limithi ma taqaddam, irin lissafin da aka yi a baya, za ka samu guda 1000 a cikin mizani. Saboda in ka faɗi sau 100 da harshenka, kace subhanallah sau 100, ko alhamdulillah sau 100, ko subhanallah sau 100, to kaga idan kace kuma 100, kowane ɗaya daga cikin ɗarin za a ninka sau nawa? Sau 10. Suka ce 100 sau 10 nawa zai baka? Zai baka 1000. Zai baka 1000. To kaga shi ma cewa alfun bi mizan, za ka samu 1000 a cikin sikelin aikinka. Ba abin da ya fi kasuwanci mai daɗi. Yanzu in ka shiga social media ha kawai sai ga tallan game, za ka samu dala bu, sai wani downloading dala dala dala, bitcoins ɗin nan, kuɗi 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 kuɗi, subhanallah. Yanzu idan mu ya zama idan dala, idan kuɗi kawai. Wanda shi Allah ba shi arzikin data ya dinga shiga cikin wannan ya tafiya, ya shiga can, ya shiga ciki, ya shiga can, Da Pi nan da menene menene, wa ta fashe, a ta fashe, ta fashe gaba, ta fashe gaba kida. Ina maki yadda ake mai da mutum mahaukaci. Akwai wasu 'yan Koriya, ina South Korea ne, suke wani game ne, in ka ce game din zaka samu dala 100 dala a take. First game ɗinka kai installing, za su baka 100 dala. Sai su kawo suna complaining su sun game ɗin ba a ba su kuɗin ba. Ai kwantar da hankalinka, yanzu ka samu. Do you need money? Ya ce, "I'm poor." Wai she's poor, yana son kuɗi. To abun renin wayo ne. Duk abin da ba za ka je Sabon Gari ko ta unguwa ka ga kamfaninsa ba, a sararin samaniya yake, wallahi akwai haɗari, akwai haɗari. Gaibu ke fa, gaibu in ji Bahaushe ce gaibu, ce ai gaibu ne, wato babu. Sai ka rasa gane waye mahaukacin. Shin su ne mahaukatan da za su baka dala 100 suna zaune don ka yi downloading ɗin game, ko su ba kuɗaɗe da yawa, ko kuma mutumin da yake downloading ya imani ya samu kuɗaɗe daloli shine babban mahaukaci? Kuma irin cacen da aka yi a Badawa, aka ce wani ya zo ya samu dubu kaza lokaci ɗaya, aka haukace a Badawa, ba dinga sa 200, 3,000, duk ban samu kuma ba. Dan wayo ake da daga ya samu shi kenan sai a rufe, sai ninninka abin da aka samu, kuma lokaci ɗaya su ɓace, ce tafiya su a neme su a rasa. Idan kana jin maganar kasuwancin gold ɗin nan da aka dinga yayin sa shekara 5 da suka shige, gold kafin corona, shi ma gold za ka saya online ka dinga cinikinsa. Ya za a gold ɗin da baka gani ido huɗu ba ka ce naka ne? Kana ganin inda ake haƙo gold ɗin ana kashe jama'a da yake na hakika ne, ka kana zaune a cikin inuwa kana samun gold. Allah ya gyara mana. Shi sa mutum ya nemi hanyar lahira a cikin sauƙi wallahi. Kada mutum ya dinga material na duniya, tsatsa take sa zuciyar mutum ta zama tsatsa, sai zuciyar mutum ta kare. Idan mutum sai naira kawai, an sa dollar sign a idan mutum, kawai dala yake gani, kawai kuɗi. To irin wannan ko an cire masa imani, an cire masa tausayi, ya zan blood money. Inda zai samu kuɗin kisa, jini zai ɗauka, zai ɗauka. Sannan ya manta da Allah, ya manta tawakkali da Allah, da dogaro ga Allah. Gani yake rayuwarsa akan kuɗin nan, in ba kuɗin nan ya halaka. Hawan cewa suke haga wa'annan abubuwan ba, in babu su ba wanda zai kalle ka da kima, ba wanda zai baka mutunci, lalle ka neme su. Wani mutunci? Allah ya baka mutunci tuntuni, Allah ya baka mutunci, Allah da ya halice ka. Wala qad karramna bani Adam. Allah ya karrama ka, ya baka hankali, ya aika maka da ma'aikin sallam, ya aika da littafin da babu irinsa, Alqur'ani, ya baka hanyar shiga aljanna. An sallam ce ɗabi'u guda biyu in mutum ya dimanta a kansa, ba wani musulmi da zai dinga ko da yaushe masu sauƙi ba ci sa shiga aljanna. Kawai bayan sallah ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar so 25 ko 33 ko 34, in za ka yi bacci ka faɗi irinsu, shikenan fa ka samu aljanna, ka samu aljanna. Amma ido ya rufe, kuɗi, kuɗi, kuɗi. Kuma har yanzu masu samun kuɗin na hakika su suke samun kuɗin na hakika. Na ga wani duka da wayo, wai wani ne daga ina ne, ko Katsina ya zo, ko daga Kaduna ne, ko ina ne, ko daga Dutse ya zo Kano, wai wani ya ba shi Pi kaza, shi ba shi babur. Kalli imani. An gama Qur'ani ya ce Annabi sallam kaza, Annabi sallam ya zo ya kaza da Qur'ani da sunna, kai ma ne shi ka ce hadisin bai inganta ba ko ba daidai ba ne, amma an Pi, ka yadda da Pi har da ba da babur. Ina jin kamar ƙarya abin ku ko? Ina ganin kamar hada plan ne, ka san komai drama ce, drama ake yanzu. Sai a ɗauka eh kaza kaza dan mutane su faɗa ciki, kuma ba ka samu wanda ya ba. Lallai shi mumini wato kayis, kayis, very clever, very smart. Ba a harbin mumini a rami ɗaya so biyu, ba a harbin mumini a rami ɗaya so biyu. Kamar mutum ne zai noma, ya je garin gabas, ya karɓi gona haya, ya ba wa mutanen gari sai masa noma, suka wawure shi. Wata damina ya sake koma, a sai garin yamma. Wallahi to amma ka sake koma, mutum bai wayo ba kenan. Ni abin na bin mamaki. Ni har zama ga mutumin da abin ya fashe a gani ba. Tun wannan gold din a ce wani a Dubai yake saya. Ban ga wanda ya kuɗi da wannan gold ɗin. Ta yan kun sani ko ta kun ga wanda ya kuɗin, wallahu a'lam. Amma dai wallahi akwai hadari. Mutum kada ya ɓata lokacinsa, ware ya tasbihi, ya karanta wani abu a cikin waya, ya sami ilimin addini, ya sami ilimin shiga aljanna, ko ya wa'azi, Ko ya share ɗin information na wa'azi ya samu lada, shi ma ya wa'azi, ya yi da'awa. Akan yadda ya ɓata lokaci na yin game, samun daloli ko wannan coins ɗin da ake bitcoins. Allah ya gyara mana. Malam ce qala al-Iraqi fi sharh at-Tirmidhi, Imam al-Iraqi ya faɗa cikin sharh at-Tirmidhi, kana ba'd mashayikhina yaqul. Nan zai mana magana akan adadin da aka bamu, al-adadul makhsus, specified number da aka bayar, 32, 33, 25, alaga misali. Shin ya halatta mutum ya ƙara ko bai halatta ya ƙara ba? Kasa wani aka ce masa 100, 100 kawai, a mu 1000 za mu yi, masha Allah akwai ƙarfin. To shin ya halatta ka ƙara ko bai halatta ka ƙara ba? Kamar mutum ka aike shi, da Allah ka je bata, ka je bata ka so kaza, sai su bi da wanau. Ka je bata ka so kaza, sai ka tafi da wanau. A gane zai je saura minti 3, to na ya tafi da wanau mana bai da wuri ba, gosulo ya tare shi, sannan ba sa min buƙata ba. Laifin waye? Laifinsa. To amma sai suka ce to babu laifi je bata ya so abin, sannan ya wuce da wanau ɗinsa ya dawo. Wani ya ka daɗe in go abinka na so maka, to kaga ya samu ɗan farin ciki kenan. To shin idan aka kai 34 ko 33 sai ka ƙara 100, ka yi laifi? Malam zai ba bayan cewa insha Allah sati mai zuwa cewa idan ka samu dama kai 33 da aka ce kai, sannan ka ƙara da niyyar ƙari ka samu lada, wannan babu wani abu. Saboda hujjoji da malam zai bayar, duk mutumin da ya faɗi kaza adadin la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam ala kulli shay'in qadir, a rana la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ala kulli shay'in qadir, za a bashi ladaddaki guda 10, a cire masa zanubai guda 10, a bashi ladan yanta wuyaye ɗayan annabi Ismail. Sannan ba wanda ya zo da ladan irin sa wanda ya aikin da ya fi nasa. To a shahid ba wanda ya samu ladan irin nasa wanda ya zo da aikin da ya fi wannan. Kaga an bashi dama me ya ƙara kenan. Hasalam da nuna ya koya matarsa ya ce subhanallah bihamdi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Wannan addu'a ɗin ka ji ta babban lada gare ta. Ki faɗa sau uku kawai da safe, sau uku da yamma. Ba wanda zai zo da ladan da ya fi naki a wannan yammaci ko safiya sai wanda ya fiye da wannan. Haka wannan fiye da wannan aka ce kai uku, za ka iya yin shida, za ka yin tara, za ka yin 12. Haka wannan an buɗe sasaka kenan. To malam zai mana bayani insha Allah akwai abin da aka baka uku kawai, sannan ba a yi izina a zuwa ga cewa ba wanda zai fi ka lada sai wanda ya fi da kai ba, kawai an shiru uku. Kamar faɗin in kai da sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, astaghfirullah, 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 uku. Sai ya ce a uku yayi kaɗan, mu 10 za mu yi. To a ganin tunda aka ce ukun nan yake tsaya a ukun. To amma a hadisin sallallahu yake cewa ba wanda zai fi ka lada sai wani mutumin da ya zo da fiye da abin da ka yi, kaga an baka dama ka ƙara. To na baku summary ɗin haɗin ra'ayin malamai ɗin, insha Allah sati mai zuwa za mu ɗora. Za mu tsaya inda akwai tambaya ɗaya, biyu ko uku sai insha Allah. Na masa.